Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillahi, masha Allahu, al'umma 'yan ƙasarmu ta Nijar, masha Allahu, a koda wane lokaci a irin nasarar da ƙasarmu muke samu a koda wane lokaci. A baya-bayan nan ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda suka zo suka aje makamansu, wanda waɗannan ƙungiyoyi akwai ƙungiya ta su Idris Madaki ta FAL, akwai kuma wasu ƙungiyoyi na daban waɗanda suke aiki tare da su, duka suka yi ayari guda suka zo suka ajiye makamansu gaban gwamnan jihar Agadas. Wato wannan babban nasara ce Majalisar Ceton Ƙasa da al'ummar Nijar muka samu dangance da jajircewa da aka yi akan neman 'yancin ƙasar Nijar. A haka muke so a duk kowane ɗan ƙasa mai kishin ƙasa wanda ke da burin ya ga ƙasar Nijar ta ci gaba, to lalle dai yana da matuƙar amfani ya ba da gudunmuwar shi a ta kowane ɓangare ga ƙasa. Yanzu waɗannan 'yan talikai da suka ajiye waɗannan makamai ci gaba ne ga ƙasarmu ta Nijar, kuma yana da matuƙar amfani mutane su yi koyi da irin waɗannan 'yan ta'adda waɗanda an ɗauke su ba don komi ba sai don su kawo hargitsi da tada zaune tsaye a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Amma daga baya da suka gane alƙiblar da ƙasar ta shiga, da suka gane inda ƙasar ta nufa, suka gane cewa lalle sun yi kuskure, don haka yanzu sun dawo sun ajiye makamai suna neman gwamnati ta yi musu afuwa da al'ummar Nijar baki ɗaya. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wadda suke kira da CEDEAO. Wato CEDEAO a halin yanzu suna cikin wani yanayi, suna cikin wani zama wanda ba su so su dinga ganin wasu abubuwa suna faruwa a ƙasashen AES. Wato ƙasashen AES da ƙasashen CEDEAO sun kasance, ƙasashen CEDEAO a halin yanzu suna cikin zama, kowane irin zama, domin su ga cewa waɗannan ƙasashe ba su hita daga cikin wannan lalatattar ƙungiya ba da ake kira ECOWAS. Wato wannan ƙungiya da ba ta da amfani ga ƙasashenmu, musamman ma ƙasashen AES da muka huta daga cikinta. To ita ce fa take kai gwauro take kai mari domin ta ga cewa ƙasashenmu na AES ba su samu suka huta daga cikin wannan ƙungiya ba, wanda kuma kowa ya sani wannan bakin alƙalami ne da ya riga ya bushe, babu waiwaye kuma babu duba sawu. Kenan ƙasashenmu tun da muka riga muka huta daga cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO, to har abada kuma babu mu babu ita, don babu wani da zai ƙara jan mu ya maida mu cikin wannan talaɓeɓiyar ƙungiya. A cikin maganganunsu har suke nuni da cewa idan har waɗannan ƙasashe suka hita daga cikin wannan ƙungiya, to al'ummar ƙasashen da ke cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO za su yi musu wata karta da suke kira carte séjour, karta wadda za su ba mutane damar zama, carte séjour. To amma su a tunaninsu da abin da suke kallo da abin da suke yi, ba su tunanin cewa ai akwai al'ummar ƙasashensu a cikin ƙasashen AES. Su a koda wane lokaci tunaninsu ai al'ummar AES da ke cikin ƙasashensu, su kuma ba su tunanin cewa nasu al'umma kuma da ke cikin ƙasashen AES. Ai yadda kuke tunanin cewa za ku takura ma al'ummar ƙasashen AES, mu ma haka za mu takura ma al'ummar ƙasashen CEDEAO. Kenan babu kare ba bin damo, ba kare ba bin damo, ba kare ba bin damo. Kun takura mu a ƙasashen ku, mu ma don haka za mu takura muku a ƙasashenmu. Wannan ita ce cikakkiyar magana. Baya-bayan nan ministan harkokin waje na ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya aike shi ƙasar Turkiyya, wai a bar saida ma ƙasashen AES kayan yaƙi. Wai ƙasar Turkiyya ce suka tashi suka je wurinsu, wai a bar saida ma ƙasashen AES kayan yaƙi, sabida kayan yaƙin nan in ana saida ma ƙasashen nan su barazana ce gare su, kuma 'yan ta'adda suna samun nasara a kansu.
Wato shi makirci, duk mai ƙulla makirci, in dai aka ce maka wanga makirci ne mutum ya ƙulla, ƙarshe sai ka zo ka iske abin ya taɓe, ya yi taɓe wadda ba a tunani. To ku yanzu Alassane Ouattara, in ba ɓacewar ɓatan basira ba, in ba ɓacewar ɓatan basira ba, yaushe za ku taka ƙafa ku je wajen ƙasar Turkiyya da su da saidawa ne suke yi, su saidawa ne suke yi, ko kai ka je saye saida maka za su yi, ka ce wai ka a ƙara saida ma wani kayan saidawa in ya zo saye? To ai su ƙasar Turkiyya ba mahaukata ba ne ba kamar ku da Emmanuel Macron yake juya ƙwaƙwalenku kamar yara. Su ƙasar Turkiyya su ma suna kallon intérêt inda za su samun kasuwanci, to can suka yi. Shi ko wanga yaron na Senegal, Basiru Diomaye Faye, wai shi Macron ya kaɗa mishi ganga, ya kaɗa mishi goge, wai ya ɗauki waya, wai ya kira Vladimir Putin a yi ma ƙasashen AES magana wai kas su hita daga cikin ƙungiyar CEDEAO. Ka ji wani shirme da shugabannin ga suke yi, yadda ka san ana tsara musu je. Ka kira Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya ce waɗannan ƙasashe kas su hita daga cikin wannan ruɓaɓɓen ƙungiya ta CEDEAO. To shi Vladimir Putin mutum ne mai adalci a kowane sashe, mutum ne da ba ya tauye haƙƙin wani bisa wani, mutum ne da ke tare da gaskiya a koda wane lokaci. Idan ba ku sani ba, mu ƙara jaddada muku. Vladimir Putin ya ce mishi, to babu shugaban ƙasa na AES ne ka kira ni? Ai da su za ka tunkara, ka kira su, ka gaya musu wannan magana, ba ni ba. Ce mishi ni ba na iya hana su su hita daga cikin wannan ƙungiya taku, babu ruwana, ku je matsalar ku ce. Wannan ɓatan basira ne na shugabannin ga waɗannan yaran da shi da Usman Sonko ana ganin cewa wai sun taho 'yan bagwarmaya ne za su iya ƙwato 'yancin ƙasarsu, ashe duka labarin banza ne, labarin wohi. Demokaradiyya shirman banza ce, shirman wohi. Shirman banza ce, shirman wohi. Babu abin da demokaradiyya ta umfana, babu abin da demokaradiyya take kawowa na ci gaba. Ƙarya ce, yaudara ce da zalunci na ƙasashen Turai. Idan har suna so su yi sata, to dole wannan demokaradiyya suke so su kawo. Wai ita ƙungiyar tarayyar Turai, in ba ɓacewar basira ba, ƙasar Nijar ba ta nemi agajinku ba, ƙasar Nijar ba ta tada ƙoƙon barata ba ta kai wasu ƙasashe ta ce tana neman tallafi. Kawai sun rangamike, wai sun naɗike taimako sun kawo ma ƙasar Nijar, wai ƙasar Nijar na buƙatar taimako sun kawo mata. Kuma Nijar ba ta tambaye ku ba a cikin wannan taimako naku. Nijar ba ta tambaye ku ba, Nijar ba ta kai muku kuka ba, sabida akwai intérêt kinku da kuke kallo kuke so ku cin mishi, shi yasa kuka yi wannan kuka kawo don sabida kuna so waɗannan shugabanni su bi umarninku. To Nijar kin da kuka sani da ba ita bace a halin yanzu. Nijar kin da kuka sani da ba ita bace ba. Waɗannan shugabanni suna tare da abin da talakawan Nijar ke buƙata. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Waɗannan fita daga CEDEAO, bagwarmaya ba ta ƙare ba daga nan har watan Janvier, insha Allahu, Allah ya so ya yarda, sai mun kai ƙarshen shugabannin ƙasashen CEDEAO, mun tabbatar musu da cewa ƙasashen AES su ne ƙasashe tsayayyu masu 'yancin kansu, insha Allahu, Allah ya so ya yarda. Lokaci yana zuwa.